Yadda ake tsokano sha'awa a lokacin jima'i, kashi na ɗaya. Kafin mu shiga daga ciki, muna roƙonku ga duk wanda bai yi subscribe ba ya danna mana subscribe. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Sannan muna roƙonku ga duk wanda ya kalla wannan bidiyo, ku danna mana like domin ba mu ƙwarin gwiwan kawo muku sababbi, haɗaɗɗu, fitattun darussa akan sirrin jima'i. A yau sabon darasinmu shine yadda ake tsokano sha'awa a lokacin saduwa, kashi na ɗaya. Kafin a samu gamsuwa a wurin jima'i, ya zama dole a ga cewa an tsokano sha'awa ta yadda jiki zai zama a shirye don yin jima'i. Ana fara tsokano sha'awa ne ta hanyar wasa da nono, musamman kan nonon, saboda wannan sashi yana da jin taɓi, musamman ma idan ana shafarsa. Idan an shafe shi sosai da harshe ko da yatsa ko kuma aka tsotse shi, yana miƙewa kamar yadda beli yake miƙewa in an tsokano shi. Yana daga abin da yake ƙara armashi mutum ya riƙa wasa da kan nonon tare da beli a lokaci guda. Wannan yana sa mace ta samu jin daɗi sosai. Shi kan nonon a lokacin da ake shafa shi, macen ma tana jin daɗi. Saɓanin nonuwa, su kansu su nonuwa suna da ɗaukar hankali, kuma ko alamar su mutum ya gani sai hankalinsa ya tashi. Shafarsu kuma yana hura wata buƙatuwa ga mata da mijin gaba ɗaya. Mata suna jin daɗi idan suka ga nonuwansu na burge mazaje. Wani lokacin ma su da kansu za su ce wa mutum ya ta shafar nonuwan yana gugar su. ‘Yan uwa, idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku danna mana like, sannan ku danna alamar subscribe. Mu haɗu a kashi na biyu domin jin ci gaban wannan darasi. Sai ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Naku a koda yaushe, Hausa Online.